Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya, wato Sheikh Aliyu Abul Fatahi Yola, ya fito ya jinjina wa malamin izalan nan, wato Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, akan yacca Malam Musa Yusuf ya fito ƙarara ya bambanta da ragowar malaman izala da yawa a game da makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bayyana wa duniya cewa ta sam shi bai yadda da wannan aƙidar da za a tura ma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje ba aljanna ba, inda Malam Musa Yusuf duk ya ƙalubalance su akan haka, kuma yana nan a kan bakarsa daram. Baya ga haka, Shehu Aliyu Yola kuma ya fito ya baje Sheikh Alƙali Zaria, malamin izalan nan wanda shi ma da farko ya fito ya ƙalubalanci duk malaman da su da mutanen da suke faɗin mummunar irin wannan mummunar maganar akan iyayen Annabi, wanda daga baya da wasu daga cikin malaman Wahabiya izala yayi sun fito sun fara mai raddi, sai gashi ya zama kamar farar kura, ya fito ya janye kalamansa ya koma waccan mummunar fahimta. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin irin jinjinar da Shehu Aliyu Yola yi wa Asadus Sunnah da kuma raddin da yi wa Alƙali Zaria, da kuma ya ce ya tabbatarwa da mutane cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne. Duk wanda in ba wani wanda iyayensa sai suka isa su shiga aljanna in iyayen Annabi ba su shiga aljanna ba. Insha Allahu yanzu dai ga shehin malamin.
Yanzu muna jinjina da kuma ne sunansa Asadus Sunnah. Kasan mu haka muke. Asadus Sunnah da ya kamata alkali ka zama kamar Asadus Sunnah. An bayan zancen ko? Asadus Sunnah ya fito ya barranta, ya yi baran-baran. Ka gane ko? Yanzu ne gana abin nan. Ka gane ko?
Ina ganin shafi kusan 300 yana tattauna matsalar a cikin wannan littafin nashi. Kamar yadda na sha faɗa wasu ɗalibai, na ce akwai wani sosunan da ba a yi musu fassara tare ta kai tsaye. Dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'in nan da can kafin nasi ya fassara maka. Idan ka ce za ka yi la'akari da hadisin kawai inna abi, kai masa fassara ta kai tsaye, ba za ka yi la'akari da wasu nassoshi ba. To nan da nan shi a kai ma ya daɗa ka da inna fi ashabi suna ashara munafiqan, a cikin sahabbai na akwai munafikai guda 12, kai ma baka da yadda za ka yi shi wallahi. Yadda kaga inna fi ashabi ba zai fassaro, yana buƙatar bayani sai an yi la'akari da wasu nassoshi. To wannan nassin ma dole sai an yi la'akari da wani abu. Alamatu Shafi'i cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, sai da ya ɗauki kusan shafi 11 yana tattauna matsalar nan saboda yadda take da girma. So wanda suka bibiye mu sun san mun yi lacca akan wannan, kuma sun san ra'ayin kuma mun faɗa. Yawwa, saboda haka mun ce ana la'akari da abu guda biyu. Na farko nasi ya tabbata, sannan na biyu al-istidlal.
An bayan zancen nan? Mun jinjina masa. An bayan zancen ko? Inda yake nan muke. To ya kamata da alkali ya zama haka. Amma kash, alkali bai zama jarumi ba. Eh? Wala ta sai ya zabi ƙungiya akan iyayen Annabi Muhammadu. Ni ko na ce Allah ya sini wa wannan ƙungiyar. Kungiyar da za ta sa ka ka raina iyayen manzon Allah ka tura su cikin wuta.
Ai wannan ƙungiya ba ta da albarka. An bayan zancen? To sannan mu dawo mu ajiye wannan, shi ma yana nan ina tafi kansa. An fahimci karatu? To saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa an Abi Hurairata radiyallahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Rawahu Imam Bukhari. Allah Yusuf, ka ji karatun nan. Bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. An aiko ni fiyayyen zamani na bani adama, karnan fa karnan. Allah ya dubi wannan karnin bai yi kama da annabi ba, a jefar da shi, a ɗauko wannan karnin a duba bai dace manzo Allah ya zo a ciki ba, a yi wurgi da shi, a sake ɗauka wannan a yi masa screening, bai dace manzo Allah ya zo a ciki ba, a yi wurgi da shi, hatta kuntu minal karnin lazi kuntu fihi. Sai da Allah ya dubi zamanin da nake ciki yanzu shine mafi alkhairin zamani, shine mafi albarkan zamani, sannan Allah ya ce in zo a cikinsa. Mansani Allah ya zaba wa annabi zamani zamani, amma a kasa zabo masa iyaye. Akwai an fahimci wannan? Shasa wai ba wai ka karanta hadisi ina abiwa ba, ka kawo istidlal na dukkanin abubuwan da za su goge wancan. Kai a matsayinka na ɗan adam mai hankali, bayan da za a yi azabo masa zamani, azabo masa gari, azabo masa littafi, abu zabo masa garin hijira, azabo masa yare. Amma wai duk wannan daga ƙarshe iyayensa mushrikai ne. Inna lillahi wa inna raji'una. Ina hankali a gurin? Mu dawo da Allah malayi ba ce iyayenka amma mushrikai ne. Ai gwana a haife ka onata kuma ka fahimta ba, amma a ce iyayenka musulmai ne, kai ma musulmi, bai fi maka alheri ba. Yanzu misali a ce kafiri yana garin Maka, to me Maka zai amfana masa? Ana fahimtar karatu? To saboda haka dakikai ne na gaya maka ba sa fahimtar karatu. Amma in ba haka ba, akwai ba ma sai ya zo ya yi karo da Alkur'ani ba, a hadisan ma ya yi karo da hadisai dubbai. Mu dawo har yanzu. Wa anhu, daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati. Kuji ba, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. An fahimci zancen? Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, ni ne farkon wanda za a kasa za ta sage biyu, kabari ta sage biyu in fito. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zan je nemi ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda zai yi ceto. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi. Wa lafzuhu ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. Wa biyadi liwa'ul hamdi, tutar godiya tana hannuna. Ya hamadu lil awwaluna wal akhiruna, mutanen farkon duniya da mutanen ƙarshen duniya duk sai sun gode min saboda bajintan da zan nuna a ranar kiyama. Amma banda iyayensa. Ya nuna wa duniya bajinta, mutanen farkon duniya su gode wa Annabi Muhammadu, mutanen ƙarshen duniya su gode wa Annabi Muhammadu. In yawma izin babu wani annabi a wannan ranar, Adamu faman siwahu, Annabi Adamu da waninsu, illa ta hata liwa'i, face suna ƙarƙashin tutana. Daga Annabi Adamu har zuwa ma'ana duk la ilaha illallah ɗinka, duk sallanka, duk azuminka, in iyaye ba su yarda da kai ba, ba za ka shiga aljanna ba. Shi yasa manzala ya ce ta aqdamul ummahati, tana ƙarƙashin diga-digin iyaye. Kuma hakan ta faru mun gani.
Sahabin manzon Allah ba irin gaba da tukururu. Sahabin manzon Allah akwai uwa ba uba. Ina take gashi nan? Yace baiwar Allah, me kika sani wanda ɗanki yake yi ba shi da kyau? Yace ɗana mutumin kirki ne, mai sallah, mai ibada, mai yi mika da, sai da ni ina fushi da shi. Uwa tana tasirifin aljanna. Uwa. Amma manzon Allah bai yi sai yayi tasirifi ba. Gashi yana ga la ilaha illallah don a bakinsa, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji. Man sani, baka karanta wannan hadisi ba? Kuma sahabin manzon Allah ne, amma ya gagara kama kalmar la ilaha illallah saboda iya uwarta na fushi da shi. An fahimci wannan? Mu dawo. Man sani, Dr. Jalo Warule, ku zo ku saurari wannan kuma. ‘Ya'ya wanda suka rasu ba su balaga ba, a ranar kiyama za ce to kai kukan ba ku da komai, furi ku tafi aljanna. Za ce ya Ubangiji, ba mu gane mu tafi aljanna ba. Waye? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Amma ku tabbatar kafin mu yi magana. Ka kira? Eh? Ka kira ka tabbatar? Shekaran jiya fa na gan shi yana jawabi, yana jajantawa. Halifan Modibbo Jailani ya rasu. Allahu akbar. Allah ya jaddada masa rahama. Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Alhamdulillah, daga zawiyar Modibo ne ya kawo mana ziyara. Muna tare da shi tun zikirin Juma'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya karɓa. Insha Allah za mu zo gobe. An fahimci karatu? Da Allah ɗan uwa, wannan yaran in aka ce su tafi aljanna, kun fahimci zancen? Za su ce ba za su tafi ba ya Ubangiji. A'a, na ce ku tafi ta ya Ubangiji, aljannan da ba uwanmu me za mu je mu yi a ciki? Yara ba. Ce a to me kuke so? Iyayenku mutane za su je wuta, sai sun je wuta, ba mutanen kirki ba ne, ba su bi ni ba, saboda haka su ‘yan wuta ne ku, amma ba ku yi komai ba, ku tafi aljanna. To me za mu je mu yi aljanna inda ba iyayenmu? To yanzu me kuke so a yi muku? A to ya Ubangiji, mu dai kam gaskiya ba mu ga amfanin zuwa aljanna ba iyayenmu. To tun kuna so ku bi iyayenku irin a yi musu muzurai ɗin nan, kawai yara su bi iyayensu. A'a, kawai yara za tutus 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 suna bin iyayensu. Ina za su tafi? Jahannamu. Ubangiji kuma a adalcinsa ba zai kona wanda bai ci ba bai gani ba. Sai Allah ya ce a dawo da su da iyayensu shiga aljanna. Don girman Allah, yara suna da wannan capacity a wajen Allah. Amma Annabi Muhammadu ya ceci duk duniyan nan, Allah ya ba shi garanti, wala saufa yu'ika rabbuka fatarda. Allah fa garanti open ya buɗe masa fa, ba iyaka ba limit. Allah ya ce ba zan ɗauke maka wannan ceton ba sai kai da kanka ya Muhammad kace ya ishe ka. Shi yasa a ranar za mu je wajen Annabi Adamu zai ce nafsi, mu je wajen Annabi Nuhu ya ce nafsi, Annabi Ibrahim ya ce nafsi, Musa ya ce nafsi, Annabi Isa ya ce nafsi. Muna zuwa wajen Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kuke so ceto ya Rasulullahi? Sayuwa ta yi sayuwa, muna cikin bala'i. Allah ya fushin da bai taɓa yinsa ba, ya ce ku dakata. Sai ya taso, la ilaha illallah. Ka ina so in ga irin wannan takun a rana. Billahi zai taso a mimbarinsa, a tancinsa, sai ya doshi inda Ubangiji yake. Yana zuwa sai ya faɗi ya yi sujjada, ya yi godiyan da wani mahaluki bai taɓa yi ba. Sai Allah ya ce masa irfa ra'asaka saltuka, ka ɗaga kanka.
Ka tambayi duk abin da kake so. Sai Allah ya ce masa ceto ya Ubangiji. Ya ce wannan kam case close, je ka. Ya je ya zobo ya ɗauko first class na farko, awwalu na sabiquna. Muna ciki Malam Yusuf. Ana magana. Amma wallahi wayancan ba sa ciki. Allah sai na gaya wa Nana Aminatu Zuhuriya da Abdullahi zance ga wayannan su suke so su kai ku wuta. Sai na kai gulma. Ka san kuma iyaye. Kamar nan jango Bilal yanzu ka san iyaye. Allah yana jin nasu. Ana zuwa sai ya ɗebo mu first class. Sai ce ku biyo ni. Yayi wannan abu shi yake burge ni. Malam Yusuf ba zai ce ku je ina zuwa ba saboda akwai custom duty. Yana zuwa sai ya ce a ci babul jannati yawmal qiyamati. Zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama. In ce kon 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 kon. Hazinul babu ya ce man anta? Ya ce ana Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce bika umirtu Allah aftiya li ahadin. Saboda kai aka umurce ni Allah ya ce kar in buɗe wa kowa in ba kai ba. Aljannan fa in bai je ba ba za a buɗe ba. Aljanna in bai je ba ba mahalukin da zai je. Annabi Adamu in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Nuhu in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Musa in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Ibrahim in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Isa in ya je ba za a buɗe masa ba. Haka mala'ika ya tabbatar. Allah ya ce Allah aftiya li ahadin. Kar in buɗe wa kowa in ba kai ba. Muhammadu Rasulullahi. Alfatihu lima ugulika. Mabudin abin da yake rufe, aljanna tana rufe tana jiran Annabi Muhammadu. Ya buɗe ya shiga, sannan duk mu bi mu shiga. Sannan shi ba zai je gidansa ba. Ni ina shiga zan nemi inda gidana yake. Ai an gaji. Amma shi zai dawo wajen Ubangiji ya sake cewa ceto, ya ce je ka, ya ce ceci, ya dawo ya zuba, ya sake komawa, ya dawo wajen Ubangiji ya ce ka je na baka, ya je sake har cikin jahannamu zai shiga yana kwasowa yana dawo da su aljanna. Wai wannan duk bajinta amma banda iyayensa. Kai an yi dan iska a duniya. Wannan bajintan yayi wa duk duniya har cikin wuta ba, ƙarshe ba zai zo ya leka, Allah ya ce masa ya je ya ceci wanda suke da imanin miskala zarra. Za gani can il wuta ya bayyana kamar irin wannan kwarin nan na cikin damuna. Il sai a ce ga wani mai imani. Can il haka fa ake sinta ya ciro su kuma ya sake dawo da su aljanna. Wannan duk yana zuwa sai ce Allah ya ce masa ni fa na gaya maka wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ka je ka kwashi duk wanda kake so da Allah. Me sunan shi? Jalo. Yanzu don girman Allah duk wannan bajinta a ce iyayensa, kai me ribar kamar su shiga wuta? In ka kama dan iska sai ce wai ai hadisi. Hadisi nawa a cikin Muslim in aka ja maka ba za ka yadda ba. Malamin ka Ibnu Taymiyyah hadisai nawa yayi wargi da su, yayi bol da su. A cikin Buhari hadisai nawa in an karanta muku ba za ku yadda ba. A wannan din ta yi muku daɗi ne, ba magana wai a'a ta zo a cikin Musulun ba ne, a'a ta yi muku daidai ne. An fahimci zancen ko? To saboda haka kuma inda Allah ya ba mu sa'a, lokaci yayi? A to an fahimci zancen ko? Inda Allah ya ba mu sa'a, billahi da muka taso mun raba izala salafiya kashe uku faral. Ka zancen ko? Kashi ɗaya mun karɓe su namu ne. Ba su yadda ba iyayen manzan Allah suna wuta, kashi ɗaya ba su yadda ba. A cikin 'yan izala akwai wanda suka gayyaci Jalo Jalingo suka ci zo su fara in ya isa, bai fito ba. Ga irin su Asadus Sunnah sun murga musu siyarsu suka ce kayya. Ga Dr. Biuke uwa uba shine malamin hadisi duk Nigerian nan, in dai a salafiya ne ba malamin da ya kai shi. Amma ya sissi ne musu, ya ce kai uwarka tana ina, kai ubanka yana ina tukun kake kai wa na Annabi Muhammadu. Kai ma Sani baka san makomarka ba, kai ma Dr. Jalo baka san makomarka ba, har kake faɗin makomar iyayen manzon Allah. An bari zancen? To kashi ɗaya mun sa su ruɗani. Kamar na go irin su alkali, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ka gane ko? Ai a ciki ma za mu kwasa ko? To kashi ɗaya su ne sinannu.
In akwai masu tuba, to in ba masu tuba wallahi dole su tafi wuta. Dan billahi la ilaha illa huwa, iyayen manzon Allah ba za su shiga wuta ba sai iyayenku sun shiga. Dan wallahi su ne ba uwa da za ta shiga aljanna ta bar iyayen manzon Allah a waje. Ba a yi wannan uwar ba. Ba a yi uban da zai shiga aljanna ya bar uban manzan mahaifin manzon Allah ba. Annabi Ibrahim da da muka faɗa, Azara ɗin ba babansa ba ne shi ba. Saboda me? Nasaba ce, Annabi Ibrahim kakan Annabi Muhammadu ne. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. To daga nan aka raba magana. Shehu Tijjani ya ce ba babansa ba ne. Shehu Tijjani shi ya raba gaddaman. Ka gane ko? Aka ce akara kallahu ana cewa Shehu Annabi Ibrahim Azara ba, ya ce ba babansa ba ne. Baka ji abin da Allah ya ce ba? Wa iz qala Ibrahimu Azara. Alhajin Allah, yanzu jatumarka za ta ce da Allah ka je wajen mahaifinka ka karɓa, sai hada da sunansa? Ai in an hada sunansa to ko ba ma kanin mahaifinka ne ko wan mahaifinka ne. A ce misali man Yusuf, ana biki a gidanku, iyaye duk sun taru, a gane ko? Sai hajiya ta ce man Yusuf, ka je wajen mahaifinka Ibrahim ka karbo saƙon nan a wajensa. Kankanin baba ne ko wan baba ne, ba mahaifinka ba ne. Ko sunan su ɗaya ne, ka gane ko? In dai mahaifinka ne kar zai ce wane ka je wajen mahaifinka ka karbo sako ka zo. Wannan shine abin da zai fito a bakin mahaifi. Amma in dai aka ce mahaifinka wane, to ba shi ba ne. Wannan ne kuma Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Anan da aka zo suratul Yusuf, iz qala Yusufu li abihi, ba a ce Yakubu ba. Duk duniya ya san Annabi Yusuf Yakubu ne babansa. Iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Me yasa ba kawo sunan Yakubu ba? Saboda babansa ne mahaifi. A famina? Amma wancan Azara saboda babansa ba babansa mahaifi ba ne, shi yasa aka ce iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara. Kai da kikin ina ne? Kamar zan ko? To amma shi Annabi Yusuf da yake babansa ne gangan mahaifi. Kuma malamai da yawa sun tafi akan wannan ɗin. Saboda haka tun daga Annabi Adamu har zuwa kan iyayen Annabi Muhammadu ba kafiri. Ba kafiri ƙwaya ɗaya babu. Daga annabi sai wali sai salihin mutum.
Shahararren malamin addinin Musulunci wato Shehu Aliyu Abul Fatahi Yola kenan aka saurara a yayin da ya fito ya jinjina wa Asadus Sunna akan wannan kyakkyawar ra'ayi da yake yi wanda ya bambanta da malaman Izala da yawansu, akan cewa shi fa wannan aƙida da suke kai na cewa iyayen Annabi ba ɗan aljanna ba ne bai yadda da ita ba, kuma yana nan akan bakansa, babu wanda ya isa ya kawo masa da wannan ra'ayin ya ɗauka. Wanda kuma an je ta Shehu Aliyu Yola ya ragargaje Alƙali Zaria da ya zo daga baya, shi ma yana kan irin wannan kyakkyawar fahimtar ta Asadus Sunna, kuma ya zo ya canja ra'ayi sakamakon zage-zage da aka fara masa, wasu Wahabiyawa suka fara masa akan haka. Kuma an je ce Shehu Aliyu Yola ya ba da hujjoji gamsassu da yake nuna cewa iyayen Annabi 'yan aljanna ne. Duk wanda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su shiga aljanna ba, to fa babu wanda ma iyayensa suka isa su shiga aljanna, kamar yacce muka ji daga bakin Shehu Aliyu Yola. Allah Ubangiji ka ɗora mu akan hanya ta gaskiya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu.